Hatta kafiran amana ma ba a taɓa su ana yaƙi, bare musulmin da yake wa sallah. Amma yau mun wayi gari musulmi ne ke zubar da jinin ɗan uwansa musulmi. Musulmi ke kama ɗan uwansa musulmi ya tsare shi, ya tsare shi tsawon kwanuka ko watanni a hannunsa, har sai an kawo masa kuɗin fansa. Yau duk wani ta'addanci da kake gani ana yi a Najeriya na zubar da jini, ka je ka lissafa, in dai arewacin Najeriya ne, musulmai ne suke wa 'yan uwansu musulmi wannan ta'addancin. Masu cewa la ilaha illallah, musulmin da yake sallah yake la ilaha illallah, kana la ilaha illallah, ka sa harsashi ka bindige shi ko ka sa wuka ka yanka shi, zai fa zo ran kiyama sai ka gaya wa Allah la ilaha illallah sa ina ta tsaya. Wallahi sai kai wa Allah jawabi wannan kalmar ta la ilaha illallah, sai kai wa Allah jawabin amanarta da ka ci. Kowa ya baka aikin zaka zo kai nadama akan ta. Ka duba yadda mutane sun jina na mutane ke salwanta a banza a wofi. Yanzu wani kalma da mai ba wa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro yake faɗa ya bani tsoro. Ya bani tsoro kalmar tattashi. To wallahu a'lam. Yace mafi yawancin makaman da ke hannun 'yan ta'adda da suke ta'addanci da su a Najeriya, ya ce tana da rijista da gwamnatin Najeriya. Yace makaman gwamnati ne. Kaga wannan kalma haka ya faɗe ta. So ya rage kai ka je kai sharhin sauran. Wannan fa mai maganar mai magana ne da yawun shugaban ƙasa, mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar me? To sai mu ce kai Nuhu Ribadu, wani mataki kuka ɗauka game da haka? Ku yi wa 'yan Najeriya jawabi. Tunda kai ka fito kai wannan jawabin ka faɗa haka, da wani soja ne ya faɗi wannan maganar da sai a dismissing ɗinsa. Kamar yadda aka dismissing wasu da yawa. Akwai wani soja da ya fito ya wasu maganganu ya ce kaza, wallahi ba a ga daman. Yanzu sai dismissing da sun kore shi. Sun kore shi bayan ya iya harbin bindiga, bayan ya iya training komai. Kaga shi ma yanzu ba Allah ne ya tsare shi ba sai ya juya zama dan ta'adda ya dinga yakan mutane. Dismissing da ake wa sojoji yanzu da dama ba kan ka'ida ake yin sa. Me kake tsammanin za su zama wayannan sojojin ba su da aikin yi? Idan wani ya ɗauke su ya ba su aiki da su ruguza Najeriya ba za su yi ba? Kowa ma ya ci uban shi. Dama ya madar da ya ba da ce dama wayannan bindigogin da suke amfani da shi, kai ka san dama magana da ake kenan. Duk bindigan da kaga yan ta'adda ke rikewa a ka'ida ta dokar Najeriya, ba wani wanda ya isa ya baka wannan bindigan sai shugaban kasa da kansa. A dokar Najeriya baka isa ka riƙe wannan AK-47 ba. Damar da aka baka ka riƙe bindiga shine irin wannan bindiga mai tashi 5 10, ita ce aka baka daman ka riƙe ka rijista da gwamnati dan kariyar rayuwarka da ta iyalanka. Amma ba za ka riƙe AK-47 ba. Amma ga 'yan ta'adda ba a ba gubo suna riƙe da wa? To yanzu wani ya zo ya ce a za a yi sulhu. To da wa za a yi sulhu? Da wanda suka ba su da rijistan gwamnatin Najeriya da makaman koko da 'yan ta'adda? To da wa za a yi sulhu yanzu? Idan aka hana su makamai, sai ba ka kira sulhu? Da kansu za su sulhu da kansu. Ai makamin da ke sa a yi ta'addanci. Suke kashe, suke zubar da jinanan musulmi, sai kashe mutane, suke cin zarafin mutane. Wasu labaran idan ka ji su kai ka ɗauka cewa wani ƙirƙirar ta aka kuma abin ya faru ne. Wata matan nake ganin ana yada labarin ta take cewa haka 'yan bindiga suka yi garkuwa da ita da ita da mijinta. Ta ce haka suka dinga yi mata fyaɗe a gaban mijinta. Bayan sun gama fyaɗe, duk mijin bai iya yin komai ba, sai ɗaya daga cikin bindiga sai ya ce akwai maganin da ya samu a hannun boka, amma bokan ya ce maganin ba zai aiki ba sai ya yi luwaɗi. Wai sai suka zo wai su za su yi luwaɗi da mijinta, ya ce ai kuma nan ɗaya Allah sai dai a lahira. Nan fa ya dinga fafatawa da su, daga ƙarshe suka kashe shi. Ya ce a gabanta aka dinga daddatsa namansa. A Najeriya ake yin wannan. To yanzu in aka tashi kiran sulhu, daga ina za a fara sulhu? Da wanda suke ba su makama a gwamnati ko kuma da su 'yan ta'addan da ke ta'addanci a daji? To shi yasa annabi ya ce jininsa ya tsira in mutum ya ce la ilaha illallah, Kai wallahi ko arne ne ya ce la ilaha illallah da wasa ko, to daga lokacin jinin shi ya tsira kawai. Bai halatta ka zubar da jininsa ba ko da da wasa ya faɗa, dan kalmar ba a mata wargi. Usama ne dan Zaidu ya bi wani arne da gudu ana jihadi. Arna ne yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya taɗiye kafansa ya sa takobi ya ferɗe shi kashe shi. Allah labari ya je wajen manzo Allah, nabi ya kira shi ya ce akataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, kai ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Annabi bai gushe ba yana maimaita kalmar, yana aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu ka sa wuka ka yanka mutumin nan bayan ya faɗi wannan kalmar ta la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullah, ne fa tunanina ya faɗa ne dan ya tsira daga takobi na, ba dan Allah ya faɗa ba. Nabi ya ce ka ɓula zuciyar shi ka gani? Ya ce la ya Rasulullah. Annabi ya ce sai ka yanta wuya ka biya diyarsa. Arne ne ya faɗi kalmar ko da wasa. Yanzu ga musulmi ne ya ɗauko ɗan uwansa musulmi ya shaƙe kashe don wani abin duniya da yake so ya samu. Ina za mu je? Ta ya Allah zai tsarke wannan ƙasa? Dole Allah ya azabtar da mu. Muna shan azaba ne a wannan ƙasar da fitintunu saboda abin da hannayen wasu miyagu suka aikata. Kai baka da hannu a ciki, amma ya ja maka masifar da baka shirya mata ba. Ba haka ba ne? Ka duba abin da ya faru a Maiduguri, ambaliyar ruwa nan da ya zo ya tattare makabartu. Wani ya ce dalilin wannan ambaliyar ruwa mahaukata da yawa sun warke saboda ya ciccire sihirin da ke cikin kaburbura. Akwai wanda ya shekara kusan 70 yana haukace, amma wallahi dalilin ambaliyar ruwa ya dawo shi tun daga lokacin da ya haukace bai san halin da ake ciki ba sai yanzu. Wajen shekararsa 70 yana hauka. Dalilin ambaliyar ruwa ne ya tattono wannan sihirin ta sa mutane da yawa suka dinga samun lafiya. Kaga bala'in da mutane suka binne. Ya za a zauna lafiya? Ya za a zauna lafiya? Ana tsafi, ana duk wani fasifa ta ɓanna ana yin ta. To ta ina ma zama lafiya zai faru? Sai dai mu ce Allah kai kama mu da laifin wawayenmu. Salatul isha, sallar da tafi ba wa munafiki matsala wanda baya son kula da ita, inji manzo Allah, ya ce ita ce sallar asuba da sallar isha. In kai ba munafiki ba ne, yana da wahala ka dinga wasa da wannan sallah. Sahabbai suka ce muna gane mutum munafiki ne in muka ga baya zuwa sallar asuba. Ma'ana akwai alama ta nifaka a ransa saboda wasa da sallar asuba. Kuma manzo Allah ne fada ya ce asqalus salati alal munafiqin salatul subhi wa salatul isha. Mafi nauyin sallah, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna la illa qalila. Sallar asuba da sallar isha ta fi wa duk wani munafiki nauyin yi. Da haka in zai yi ta ya dinga bari in tashi, bari in tashi, har ta wuce shi. Kai Allah ka raba mu da munafinci, ka tsare mu da wasa da sallah ya hayya qayyum. So idan muka duba wannan da kyau, sai suka ce wannan su ne dalilin su. Wannan kuma ra'ayin mutanen Madina ne. Wasu suka ce to ai maganganun da annabi yi kuma in dai har wa'idun ne, gargaɗi ne da zafafawa, ai wanda ya akalla asar bai kan isbahi ba. Suka ce na farko dai gashi wannan hadisi annabi ya ce wanda ya bar sallar la'asar duk aikin shi ya lalace. Wa ma'ana fa in an ce aikin ka ya lalace ba ma ba a san adadin su ba, duk aikin ka aka ci. Ma'ana duk Allah ya watsi da aikin ka saboda barin wa sallar la'asar. Sannan suka ce hadisi na biyu da ya nuna cewa sallar la'asar ɗin ita ce mafi tsadan sallah cikin salloli biyar, shine annabi ya taɓa zuwa a yaƙi da kafirai har aka yi sallar la'asar ba su dawo ba. Annabi da ya dawo sai dinga mugun addu'a wa arna, yana cewa Allah ka cika kaburburansu da cikinsu da wuta saboda sun hana mu yin sallar la'asar. Ya ce to wannan ya nuna sallar la'asar tana da wa? Tana da tsada, tana da matuƙar muhimmanci. To kaji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asarar da za a iya lissafawa wa wanda ya bar sallah ta wuce a lokacin ta bai yi ta ba, in ji manzon Allah. Hasarar da za a iya ɗan kwatanta ta irin hasarar da kai dan ka gane girmanta. Annabi ya ce shine mutumin da ya fita ya dawo ya tadda matar shi ta mutu, ƴaƴansa sun mutu, komai nashi dukiyansa ya salwanta, ba abin da ya saura da abin da ya mallaka a duniya.
Annabi ya ce wannan bai kai hasarar rasa sallah akan jam'i ba, in ji manzo Allah. Bai kai hasaran ka rasa sallah ka bari lokacin ta fita kai ba, ba ka yi ta ba, wannan hasarar ba ta kai wannan ba, ji manzo Allah. Yanzu nan wani idan 50,000 ɗinsa ta fari sai kamar zai hauka, saboda abin ya mai zafi a ransa. Amma sai taho masallaci ya rasa sallah, sai ji ba komai a ransa. Alamar da ake gane fa sallar nan tana da wata tasiri a ranka, duk lokacin da ka ji ta wuce ko baka samu ba, kakan ji zafi a ranka. In baka jin zafi a ranka, to kai munafikin Allah ne. Ma'ana zuciyarka ba ta aiki, ba ta motsi, ba ta tasirantuwa da abin da Allah yake so tasirantu da shi. Me ya ake kake jin zafi kan rasa wani abu na duniya da kake hankoro ko ka samu abin ya kubce maka? Ya ake zuciyanka take zafi? Ba mahimmancin abin ba ne? To ya ake zuciyarka ba ta zafi a sadda ka rasa sallah a lokacin da Allah ya ce ka yi ta? Wannan ya nuna cewa al'amarin sallah Allah ya yaye ka, baka cikin sahun mutanen da yake so. Ka dawo tuntuni, ka dawo tun da wuri, ka gyara alakarka. Ya nuna cewa baka cikin sahun mutanen Allah. Ya nuna Allah baya bai damu da lamarinka ba. Yanzu nan wani ko ciniki ya wuce shi, in ya fara takaici game da cinikin da ya wuce shi, yana jin zafi a ransa. Amma zai zo masallaci an yi da sallah, Allahu akbar, wata na fito zan je sallah asuba, na haɗu da wani mutum mai imanin gaske. Wato masallacin da ni zan je sallah asuba, saboda ina limanci lokacin ina nan unguwar, masallacin Malam Shaibu na. To ka san kuma ta wajen ƙofar gidan akwai wani masallaci, to shi ne yake zuwa ya sallah, ni kuma na zuwa can tunda ba Malam Shaibu je musulmanci lokacin da asuba. To na fito haka da sauri zan tafi, shi kuma ya fito daga gida zai yi nan. Sai ga ina tafiya zan yi haka, tsammanin sa daga can masallacin nake har an yi sallah har an idar. Yana gani na sai ce inna lillahi, har sai da na tsorata, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce me ya faru? Sai ce ba dai an idar da sallah ba. Na ce a ba su yi ba, yanzu nan ma za su yi, ni ma zan je can ne ba da sallah. Sai ce to alhamdulillah. Yanzu kaga wannan ya nuna yadda sallah take da wa muhimmanci a ransa. Da wani ko a jikinsa zai tashi ma ya ta miƙa a gafale ko a jikinsa. Malam, Allah ya sallame ka. In har ka ji wannan a ranka cewa baka jin wani abu game da sallah, Allah ya sallame ka, kai ba nashi ba ne. Da wannan fa za ka gane ma'auninka a wajen Ubangiji. Kana jin zafi in ka rasa wani abu da ya kamata kai na ibada? Kana jin zafi yanzu idan an zo ana ba da fi sabilillahi, kai ba kana abin da zaka bayar, kana jin zafi a ranka cewa ina ma da ina da shi? Kana jin wannan zafin a ranka? Wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiqu. Sahabbai ne suke jin bakin ciki a ransu dan ba su da abin da za su taimaka wa addinin Allah. Duk wani abin da aka ce maka na ibada ne, ka ji cewa ka kasa yi, baka ji wani abu a ranka ba, to ya nuna cewa kai ba ahalin abin ba ne. Kaga wani na karatun Qur'ani, baka jin a ranka cewa ni me yasa ba na yi, ya aka yi ni ma ya kamata ko da ban yi ba wata rana Allah ya sa ni ma iya yi. Kana jin wannan kishin a ranka? Kana jin kishin cewa ga wani azumi mai falala ya taso, amma baka da lafiyan da zaka yi shi? Wani sa kana so ka yi amma kai baka da cikakke guzurin da zaka iya wannan. Kana jin zafi a ranka dan baka samu damar yi ba? Ko ka kana jin cewa kai ka ci banza ne? Ko kun fahimci tsarin Ubangiji game da abin da ya shafi ibadarsa? Kun fahimci hatsarin da wasu mutane ke ciki game da abin da ya shafi ibadarsa? Wasu ba su gane wannan abin ba.